على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqh Maliki wa Adillatuhu, wanda a karatunmu da ya wuce mun tsaya ko mun shiga cikin babin raddi ga wato Ibn Hazm ko game da inkarin kiyasi da ya yi, wanda mun faɗa shi kiyasi yana cikin abubuwa guda huɗu da aka ittifaki kansu: alkitabu da rabe-rabensa, as-sunnatu da rabe-rabensa, da kuma ijma'i, sai kiyasi. To wayannan su ne abubuwa guda huɗu da dukkan malaman musulunci sun ittifaki a kai. To shi Ibn Hazm da ya zo sai ce kiyasi ba ta can abu ne gaba ɗaya. To cewa sa ba ta can abu ne, sai a ji magana kamar abu ne mai sauƙi. To amma ya rusa abubuwa da yawa daga aikin malaman musulunci tun daga zamanin sahabban manzon Allah har zuwa zamaninsa. To wannan ne yasa aka samu malamai da suka tsaya tsayin daka, wasu daga cikin malaman 'yan zamaninsa irin su Abul Walid al-Baji, Suleiman bin Khalaf. Mun yi magana wata rana can baya kan irin wato munazarat da aka dinga yi tsakaninsa da shi da Ibn Hazm, kuma a ƙarshe ya zamanto da'ira ta faɗa kan Ibn Hazm, shine babu dalili tare da shi. To saboda haka wannan da muke karanta yanzu raddi ne da Muhammad al-Amin Shinqiti, ɗaya daga cikin manyan malaman nan na Murtaniya, wanda ya zauna a Saudiya, ya zama limami a masallacin Madina, a wato ya zama babban malami wanda ya tafsirin nan Adwa'ul Bayan a fi Idahil Qur'an bil Qur'an, wanda malami ne babba a cikin malaman musulunci ƙwarai da gaske. To shine i wannan raddi ga Ibn Hazm, to shine muke karanta shi. To a ina muka tsaya ne? To nan ne ko waya qulu innal qiyas la yufidu illa dhanna, nan ne? To ga maganganun Ibn Hazm game da sha'anin qiyasi, wanda can baya mun dan fara, yanzu kuma mu ci gaba da yi. Waya qulu, Ibn Hazm yana cewa innal qiyasa la yufidu illa dhanna. Yace ai shi qiyasi baya fa'idantar da komai sai zato. Sadaka ba zai yi ku ai amfani da zato ba. Wallahu ya kula, Allah yana cewa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an. Shi zato baya wadatar da komai daga sha'anin gaskiya. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi annabi ya ce iyyakum wazanna. Annabi ya ce ka shedinku da yin zato, fa inna dhanna akdhabul hadis, domin shi zato shine mafi ƙarya zance. Wannan duk dalilin Ibn Hazm ne kan cewa ba za a yi amfani da kiyasi ba. Amma Ibn Hazm ya manta ba ce aka ce iyyakum wal qiyasa ba, fa innal qiyasa akdhabul hadis ko sai aka ce iyyakum wazanna. Kaga shi ya kiyasin, wato ya mai da kiyasi zato, ko ba gane ba? Tunda ai hadisi ba ka ya ce ba, shi ya mai da abin haka. Kaga ya hana kiyasi kuma ya kiyasi. Wa yaqulu, Ibn Hazm yana cewa inna kullama lam ya'ti bi nassin min kitabin aw sunnatin, duk abin da bai zo ba ta hanyar nassi daga Alqur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce la yajuzul bahsu anhu, bai ma halatta ma bai halatta ayi bincike akan sa ba. Wa yaqulu, Ibn Hazm yana cewa inna Allah harrama ashiya, Allah madaukakin sarki ya haramta wasu abubuwa, wa ahalla ashiya'a, ya halatta wasu abubuwa, wa sakata an ashiya'a, ya kuma shiru bai yi magana kan wasu abubuwa ba, la nisyanan, ba mantawa Allah ya ba, rahmatan bikum, Allah jin kai gare mu, fala tasalu ana, kar ku bincike akan ta. Wa bi hadisi, sannan yana kafa hujja da don hadisin cewa ma sakata Allahu anhu, abin da Allah ya kawai gabarin sa, fa huwa afun, wannan afuwa ne kawai Allah ya. Wa yaqulu, Ibn Hazm yana cewa inna ma lam ya'ti fi kitabin wala sunnatin, abin duk da bai zo ba a cikin kitabin Alqur'ani wala sunnatin ko sunnan manzon Allah, fal bahsu anhu haramun, yin bincike kan wannan abin haramun ne. Yayi da Ibn Hazm ya zo a wannan zamanin, ai sai mu tambaye shi, in zaka tsallaka titi ya kake yi ne? Wataƙila sai ya duba dama ya duba hagu. To ina aya, ina hadisi a dan wannan? Tunda dai malam ya tafi nasun wala min kitabin wala qur'anin ko, to kaga ba zai yi ba. Yace fal ba su anu haramun, yin bincike kan wannan abun haramun ne, wa huwa ma'fuwan, abun yin afuwa ne, la mu'akhadha fi, babu zancen mu'akhadha a cikin sa. Wato shi wannan malami Muhammad al-Amin Shinqiti ya ce wa huwa batilun min jihatin kasira. Wannan zance nasa zance ne batacce ta hanyoyi da yawa. Minha, daga cikin hanyoyin, anna ma yaskutu anhu alwahyu, Abinda wahayi yake kawai gabarin sa wani lokacin, minhu ma yumkin an yakuna afwan, akwai abin da zai zama to afwa ne, kama kala, irin yadda dai Ibn Hazm din ya faɗa. Kaga lissafi ko? Ma'ana ba wai duzantin sa aka rushe ba, a'a, a cikin zancen sa akwai abin da ke gaskiya ne. Yawwa, fananu masalan, mu yanzu a misali, wajaba alaina sawmu shahrin wahidin wa huwa ramadana. Azumin wata da ya wajaba gare mu shine ramadana. A cikin watannin duniya gaba ɗaya 12n nan, ɗaya ne tak ya wajaba gare mu. Wasa katal wahayu an wujubu shahrin akhara, kaga sai wahayi yayi kawai, bai yi magana akan wajibcin wani wata ba. Falam yajib alaina illa hadha, ba abin da ya wajaba gare mu sai wannan. Wa anna ma sakata anhu fa huwa afun, kaga abin da yayi kawai gare shi wannan afuwa ce daga Allah, ma'ana wannan abin an bashi. Kaga Allah bai wajabta mana azumin Sha'aban ko Rajab ko sauran watanni ba, an gane ko? To, wa wajaba alaina salawat, Allah ya wajabta mana salloli, wa gairaha lam yajib alaina, amma wanin su Allah bai wajabta mana su ba. Wa in kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa manzo Allah sallama fi hadisi Imam bin Salaba, a cikin hadisin nan na Imam dan Salaba, qala, ya ce la, ya ce a'a, lamma qala lahu al-arabi Dammamu, yayin da shi wannan balaraban kauye Dammamu yake cewa da shi, hal alayya gairaha, shin akwai wata sallah a kaina wa gairaha, wani wannan? Qala, sai manzo Allah ya ce la, babu wani abu da yake wajibi kanku illa an taddawa, sai an tadawi zaka yi. Wa anna wa amma annahu tujadu ashiya, sai ce to kaga nan an gama da maganar darafin gaskiya a cikin maganar Ibn Hazm. Sai ce amma annahu, sai da sha'anin da lamarin tujadu ashiya, ana samun wasu al'amura la yumkinu an takuna afwan, ba zai yi a ce wannan sun zamanto an yi shiru akan su, shirin da aka yi akan su ya zamanto afuwa ba ne ga al'umma. Wala budda min nazar fiha wal ijtihad, ba makawa sai an yi tsokaci a cikin ta, an yi bincike. To kaga ɓangare na biyu kenan wanda za a yi Ibn Hazm radiya kai. Sai ya ci gaba da cewa wa man nazara ila jumud Ibn Hazm, Muhammad al-Amin Shinqiti ya ce wanda ya duba izuwa tsaurin rai ko tsaurin ido na Ibn Hazm, alima annahu ala ghairi huda, zai gano ba akan shari'a yake ba. Wa annal huda, ita shari'a tana nan ma al'ayyimmat rahimahumullah, tana tare da al'ayyimma, Allah ya jin gare su, tana tare da Maluku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa. An gane ko? Yawwa. Wallazi yajibu itiqadu fil a'imma rahimahumullah, ice abin da yake wajaba a itiqadin sa a cikin wayannan bayan Allah, kal Imam Malik wa Abi Hanifa rahimahumullah wal Imam Ahmad wa Shafi'i rahmatullahi alal jami', Allah ya jin kai gare su, annan majtahadu fihi aksaruhu asabu fihi, mafi yawan abin da suka ijtihadi a cikin sa, mafi yawan sa sun dace a cikin sa. An gane? Falahum ajru ijtihadihim wa ajru isabatihim, akwai ladan ijtihadin nasu da kuma ladan dacewarsu. Wa annahu, sha'anin da lamarin, la ya khalu ahadun min khada'i, ai ba wanda zai wufinta gabarin kuskure, kowa yana kuskure in banda shugaban halitta annabi Muhammadu. Fala budda an yakuna ba'dhum akhda fi ba'dhin masahada fihi, ba makawa a ce wasu daga ciki sun yi wato kuskure a cikin abin da suka yi ijtihadi a cikin sa. Fama akhadahu fihi fa hum ma'juruna bi ijtihadihim, abin da suka yi kuskure ko a cikin sa, to duk da haka dai suna da lada na wannan ijtihadin nasu, kuma ma'zuruna fi khada'ihim, sannan ababen yi wa hanzari ne akan wannan kuskuren nasu, rahimahumullah, Allah ya jin gare su. To malam sai ƙara gaba ya ce was sahabatu, ai har sahabbai ma kanu yajtahiduna kama kana yajtahidu al-a'immatu rahimahumullah, suna yin ijtihadi irin yadda wayannan a jagorori suke ijtihadi. Wa sanalummu bi adrafin min haza, ya ce za mu dan kawo wani ɗarafi daga wannan wani ɓangare daga cikin irin abin da sahabbai suka yi, la'anna haza, domin shi wannan babun wasi'un, babi ne mai yalwa. Malam ya ce law tatabba'nahu, da za mu bi shi, lama kasna fihi zamanan dawilan, da mun zauna cikin sa zamani mai tsayi, cewa wani ya ijtihadi ko daga sahabi wani, wani sahabi ya ijtihadi, wani sahabi ya ijtihadi guri kaza. An gane ko? Yawwa. Walakin nalummu bi ilmamatin bi qadar kifaya, za mu dan kawo wasu ƴan misalai daidai gwargwado. To malam ya ce awwalan, da farko dai, li ya'lama sami'una, masu saurare su ji su sani, annama kullu ma sakata anhu alwahyu yumkin an yakuna afwan, ba dukkan abin da wahayi yayi kawai a kansa ya zama to dole a ce masa wannan afuwa ba ne ba. Akwai abubuwan da in ka ji addini ya maka shiru akai, to ana sadaka ƙyale ka. Akwai abin da idan aka shiru akai, to akwai la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, suna nan za su yi aiki. Kai aikin ka kawai a ga ma haza halalun wa haza haramun, ba ruwanka.
Ina fatan gane, dama rikicin mutanen mu shi ke janyo wannan tashin hankali. Akwai mutumin da kawai an ce ma wannan halal ne, shikenan. Yau amma yau sai aka wayi gari kowa, eh to halal ne, eh to ina aya? Ga aya, ina hadisi? Ga hadisi. Hadisin ma tukunna waye inganta shi? Kada duk zamani ne kai mu ake ta wannan abubuwan, amma da magabata ina ruwansu? Da an ce kaza da kyau, kaza ba kyau, magana ta wuce. Eh, malam Pakistan ne yake ba mu labari wata rana, shugaban Izala na Kano ko, ya ce wata rana ya zo ya yi wa'azi. Da ya wa'azi, to sai wani daga cikin irin wayannan mutanen da ake faɗa sai ce, "Malam, ina nasi?" Sai ce, "A ka yadda man, tunda na gaya ma ni ka yadda abin da na gaya ma gaskiya ne, tunda ka yadda ka yi itikadin ni malami ne." Sai ce, "A ai sai an kama nasi." Shikenan sai to tsaya, sai shiga gida, sai ya ɗauko Alfiya, Alfiya ibn Malikin fa, sai ya zo da ita. Ina ba to gashi, qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khaira maliki. Yana duba sai ce, "A Allahu akbar, na yadda." Kaji wai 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 Alfiya ce ta zo na matsayin nasi. To mutanen da suke irin wannan, sannan ka ce wai kai kullun rigima kake sai an kama nasi. Saboda yanzu shi watakila shi wannan mai cewa an kama nasin, ai tana an ce kala Muhammadu, ko ba gane ba, sai ɗauka annabi Muhammad ake nufi, bai san Muhammadu mai alif dan Maliku ake magana ba. To Allah kai mana magani. Saboda haka wannan shine akwai, wato wannan shine tadarrufin da mutanen mu suke yi. Yawwa, amma mutanen mu na baya za ga ba ruwansu da wannan abin. Kafin ma a kai wannan ɓangaren, sai mutum ya koshi da sanin fiqihun sosai, ya san abubuwa yadda ya kamata. To sannan kuma daga baya sai a koma adilla. Ko ai mun san dai da ake karanta usul fiqi a zaure, za ga an zo an fara karanta maka irin wato littafin nan ko Waraqatu, an gane? Za ga wanda ya fara karanta Waraqatu, in ka duba za ga a fiqihun, a karatunsa na fiqihu ya fara nisa, wata ya wuce Askari, ya je a karar Masaliki, sai a ɗauko wannan littafin a fara karantawa. Nan kuma a cikin hadisi shi ma ana karantawa, an fara karanta Muwadda, an karanta haka, za ka ga a hankali a hankali. To sannan sai a zo wannan ɓangaren. To amma mu yanzu muka waye gari wai yau ba karanta kawai ba, amma rigima kake yi, hadisi kaza, hadisin ma bai inganta ba, hadisin ma kaza kaza da sauransu. Allah ka mana magani. To ya ce bal wayu, domin shi bar dai shi wahayi yaskutu an ashiya'a, yakan yi shiru ga barin wasu abubuwa, wala budda albattata min halliha, ba makawa sai an warware wannan abin da wato nasi ya shiru akan nasa. Sai ce wa min amsalati zalika mas'alatul auli. Dama nan mun faɗi ta barana ce ko? To wannan da baki muku, amma ga ta a karanci. Daga misalin wannan, misalin auli. Faka ma qala fardiyun, musamman irin yadda malaman gado, malaman ilimin gado suka faɗa, anna awwala aulin, cewa farkon auli da aka fara yi. Me auli? Ƙarin ruwa. Ko shi ne fasara sa kai tsaye. Auli shine ƙarin ruwa. Eh, lemo ne aka kawo, an gane? Tsimi ne ko kuma lemo aka kawo za a sha. Sai a ga an ce kowa za a zuba masa kofi ɗaya a nan wajen, to ba zai yiwu ba, wani ba zai samu ba. Sai to a ebo ruwa man a ƙara shi, ko ba haka ba, yadda kowa zai samu. Yawwa, kaga aka dan sa aka dan ƙara ruwa, kowa zai samu. Ko mu kyala malaman Zamzam ne aka zo da shi, ko ba haka ba? Ai kaga shi ne katba wata magana ko Zamzam ne aka zo da shi. Da aka zo Zamzam ɗin nan, sai aka ce to yanzu nan an ce kowa za a bashi ya sha, zai zama to ba kowa zai samu ba. To a ebo ruwa a ƙara, in aka ƙara ruwan a ciki, shikenan sai kowa ya samu, ya zama ya samu. To wannan ƙarin da aka shine auli. An fahimta? Yawa, yanzu kamar gado ne a ce an zo za a raba, ya gagara a raba saboda ya zama can kaca da tsakanin masu gadon. To ya za a yi? To sai a zo a idan da kamar na kiya iki ko gumba aka yi ta manya-manya, to yanzu sai a haɗe ta, sai a sake wato takaita girman gumbar ko kuma ita wannan nakiyas. An gane yadda kowa zai samu. To wannan shine ma'anar auli. To me ya faru? A awwalu aulin, wato farkon auli, nazala fi zamani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ya faru a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya dire shi. Me ya faru? Matat imra'atun, wata mata ce ta rasu, wa tarakat zawjaha, ta bar mijinta. Wato yadda malamin san da yake mana, Allah ya masa rahama, da an tashi lissafin gado ana fara faɗan wanda ya rasu, to sai a ce yana da kaza, ko ba gane ba? Saboda me? Saboda kai saurin riƙe irin wayannan abubuwan. Yanzu misali, mace ta mutu ta bar mijinta, me take da shi? Eh, isa wani ban faɗi faɗi kaka damu. Tana da
Mace ta mutu ta bar mijinta.
Eh.
Bayan mijin shi ne yana da rubi.
A to ina zuwa, ita ce ta mutu ta ban mijin, nawa yake da shi?
A shi nisfi yake da shi.
Nisbi ko? Yawwa, in ba kowa kenan ko? Inda kowa ba. To shi kenan, yanzu ba kowa. Ta mutu ta bar mijinta mai neman me? Masha Allah. Tana ne mijin yana neman nisfi. Wa ukhtaiha, da 'ya'yanta guda, da 'yan uwanta guda biyu. Su kuma me suke nema? Sulusani. Haka ne? To. To bari mu ji a gurguje. A wayanda muka karatun gado da su, an sani cewar akwai masail ko na gado wanda ake musu auli da wayanda ba a yi musu auli. Su wayanda ake musu auli guda uku ne ko? Akwai wato a gidan shida. Haka ne? Akwai ake mata auli har gida huɗu, ko ta zama bakwai, ko ta zama takwas, ko ta zama tara, ko ta zama 10, shikenan an kare aulinta. Sannan akwai gidan 12, ita ma ana mata auli a ita kuma hawa hawa ne. Daga 12n nan sai ta koma 13, daga 13 sai ta koma 15, ba 14 ba, daga 15 sai ta koma 17, to aulinta ya kare. An gane? Sai kuma gidan 24, ita kuma ita ma ana mata auli a ta koma wato saban wa 20 ko? To wannan aulin, to auli na farko a nan, tunda an ce yanzu miji ina neman nisifi, kaga nisifin nan za a same shi a shida, haka ne? Nawa ne nisifin shida? Uku. Sannan ‘yan uwa mata guda biyu suna neman sulusani, sulusani nan za a same shi a shida. Nawa ne sulusani a shida? Hudu. An gane ko? To yanzu idan ka ɗauki uku a cikin shida, ya ba sulusani? Idan ka ɗauki huɗu a cikin shida, ya bar nisifi? To shine rigimar da ta faru. Irin wannan gadon bai faru zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai faru zamanin sayyidina Abubakar ba, an gane ko? Sai a zamanin Sayyidina Umar ya faru. To shine abin da ya faru a wannan gurin. To ya aka yi? Sai ce fa ja'a zawjuha, sai ga mijin nan nata mai neman nisifi ya zo, wa ukhtaha, da ƴan uwanta mata guda biyu, ila amirul mu'minin Umar radiyallahu anhu. Suka zo gurin sayyidina amirul mu'minin Sayyidina Umar. Fa qala zawju, bar ku ji abin mamaki. Sai mijin ya ce, ya amiral mu'minina, ya sarkin mu'minai, hazihi tarikatu zawjati, wannan rabon mahaifi wa rabon matata ne, ma'ana abin da matata ta mutu ta bari kenan. Walam tatruk waladan, bata bar ɗa ba. Wallahu yaqulu fi muhkami kitabi, gashi ko Allah yana faɗa cikin littafin sa yana cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. In dai matan ku ba su da ɗa, to kuna da nisbi a cikin dukiyarsu. Sai ce, ana ji ko? Fa hazihi zawjati, wannan matata ce, walam yakul laha waladun, ba ta da ɗa. Fali nisfu mirasi habi hadhihi al-aya, ina da rabin gadanta da wannan aya. Wala atanazalu an nisfil mirasi bidaniqin, ko fucika ba zan yarda a cire mun ba yawa a cikin dukiyata. An gane ko? Shi daniki shine ƙaramin kuɗi a cikin alisafi. To ita mu yanzu ai ko fucika ce? A'a, ai fucika ba ta kai kwandala ba ko? Ai ba ta kai kwandala ba ko? Yawwa. To me ya faru? Faqalatul ukhtani, sai ga yan uwa mata guda biyu sun zo masu neman sulsani, suka ce ya amiral mu'minina, hazihi tarakatu ukhtina, wannan gadan ƴan uwanmu ne, wa nanu sanata isna, mu kuma mu biyu ne. Wallahu yaqulu, Allah yana cewa fa in kana tasnataini falahu masulusani mimma taraka. Idan suka zama ƴan uwa ne mata guda biyu, to za a ba su wato sulusani mimma taraka, daga abin da shi mamaci ya bari. Wallahi mun rantsa da Allah, la naqawalun naqasa an sulusaini bidanikin, mu ma ba za mu bar ko fitika ba akan sulusi guda biyun nan, sulusainin nan guda biyu su za a ba mu. To me ya faru? Fa qala Umar radiyallahu anhu, sai sanan Umar Allah ya shi ke cewa wailaka ya Umar, wato kai tanka ya Umar, da kansa yake faɗa shi akan kansa kenan, ana ji ko? Yace wallahi na rantsa da Allah, in a adaitu zawjan nisfa lam yabqa lil ukhtayn sulusani, in na ba miji rabi to ba za a samu sulusani ba. Wa in alaisu sulusani lil ukhtayn, in na ba da wato ƴan wannan biyu na ba sulusani, lam yabqa lil zawjin nisf, ba za a sami rabi ga miji ba. To a nan wajen ana jigo? To bari dai mu ji.
Bari mu karanta yadda suka karanta yadda abin yake. Shi Malam Muhammad Amin Shinkedi sai ci gaba da cewa wani qulu, sai mu ce ya ibn Hazmin, ya kai Ibn Hazmin, ba ya ce ba za a yi wani abu sai nasi ya ce ko ba ka ba? Sai ce kaifa taskutu an haza, ya za ka yi shiru akan wannan? Wa yakunu haza afwan, wannan kuma a ce masa afuwa, wannan ba komai akan sa. Wal wayu sakata an haza, bayan ko wahayi bai magana kan wannan ba, domin gashi duk kaga malaman istiqra'i sun istiqra'in wahayin baki ɗayansa, babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Walam yubayyin ayyin nasaini, bai bayyana wannan nassi guda biyu a cikin wannan namijin za a fara ma za na fa'al fi ma wanda ya zami a cikin su ba. Fa haza la yumkinu an yakuna afwan, wannan irin wannan ba za ta masa afuwa ba. Wala budda min hallin, ba makawa sai an samu warwara. Saboda haka fala naqul lahum taharishu al tarkat taharushul humr, ba za mu ce su ku zo ku turereniya irin yadda jakuna suke yi ba. An gane ko? Aw nanzi'uha min wahidin ila al-akhar, ko mu ƙwace daga rabi da rabin miji ko kuma daga sultan na yan uwa mata guda biyu, ba za mu yi haka ba. Sai ce fala budda, a nan ba makawa, min ilhaqil maskuti anhu bil manduqi bihi, sai an riskar da abin da aka yi shiru akan sa ɗin nan na nasi da abin da ya zamanto manduki wanda yake an nasanta shi a Qur'ani ko hadisi. Wa halli ma'qudin, wannan dal ne a gurin, ba lamun ba, ba wa halli ma'qulin ba, wa halli ma'qudin. An gane ko? Da cewa shi ma yana zai iya karɓa hakan, domin shi ma ma'qud abin da yake an kulle, ma'qul shi ma abin da an kulle, duk zai iya ɗaukan haka, ba laifi ba ne ba. An gane? Yawwa, law mana uni iqalan, ko ya zo a cikin wata ruwaya iqalan ɗin nan ma'anarsa da sayyidina Abubakar cewa da a ce mutanen da suke ba da zakka zamanin manzon Allah yau a ce su hana ni da baibayi, kaga iqal abin daure dabba kenan ko? To ko za su hana shi, za su hana ni shi da zan yake sa kan wannan abin. To sai ke cewa a wato fajaba Umar radiyallahu anhu sahaba, a nan ne sai na Umar sai tara sahabban manzon Allah, wa asifa kullul asaf, yayi ransa yaso sosai, annahu lam yas'al Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-awl misl hadha, bai taɓa tambaye manzon Allah ya za a idan haka ta faru ba. Fa qala lahu al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, sai Abbas bin Abdul Muttalib yake cewa da shi, Allah ya dare shi, ya amiral mu'minina, ya sarkin mu'minai, ara aita hadhihi al-mar'a, inji Abbas baffan annabi Muhammadu sassa, ya ce ya sarkin mu'minai, ba ni labari, yanzu wannan mata law kanat tudalabu bi sab'ati dinari na dairan, da a ce bin tabashi ake yi dinari 7 maimakon dinari 6, yanzu ya za a yi kenan? Wa tarakat sita dinari da faqat, ya zama to ta bar dinari 6 kawai, ma za kun tafa irin ya za ka yi? Ina ga dinarin nasu a wancan lokacin kowa yana dama da zai kankanta shi ya girmama shi, ko ba haka ba? In ka duba yanzu kai nerori ne, sai kaga sai abin da hali ko. Kala sai ce aj'alu dananira sittata sab'ata ansiba, sai in raba wannan dinari shidan nata da ta bari, sai a kasa shi gida bakwai. Irin wannan misalin da muka bayar da akan maganar nakiya da gumba, an gane ko? Sai a mai da shi gida bakwai. Wa wudi li kulli wahidin min ashabid dinari nasiban min sab'ati, sai kowanne a bashi rabo daga cikin guda bakwai nan. Kala sai ce kazalika fa fa'al, a nan din ma haka zaka yi. Asal faridatiha min sittatin, asalin gadanta shida ne, shine maka faɗa ko? La'anna fiha nisfun nisfu zawji yakhruju min isnaini wa sulusal ukhtaini yakhrujani min salasatin makhraj an-nisfi wa makhraj sulusi mutabayinan, fa nadribu isnaini fi salasa, sai mu bugi biyu cikin uku ko an sami wato tabayuni kenan ko? Biyu biyu so uku nawa zai kama? Uku sau biyu nawa zai kama? Shi ne da ake bugawa kenan, an gane ko? Summa naj'alu nuqratin za'ida, sai mu ƙara wannan ɗigo wanda yake na ƙarin nan, wayal musamma bil auli, wanda shi ake kiransa auli, wannan ƙarin ruwan da ake magana. Fa hiya faridatun a'ilatun bi sulusiha ila sab'ati, sadaka farilla ce wadda wato za a yi mata auli da sudusinta zuwa bakwai. Faja'ala tarikatul mar'ata sab'ata ansiba, sai aka sanya wato fajuila, sai aka sanya tarkar ita wannan mata gida bakwai. Wa qala lizawji, sai ce da mijin, haƙuka nisfu sitta, haƙƙinka shine rabin shida ko? Wahiyar salasa, su ne uku, sai ce fa khudh salasa min sab'atin, karɓi uku nan daga cikin bakwan nan. Wa baqiya, sai ya zamanto abin da ya wanzu min sab'ati arba'atun, huɗu ne ya wanzu. Shikenan fa qala lil ukhtaini, sai ce da wayannan yan uwa mata guda biyu, lakum sulusani min sitta wa huma arba'atu, dama kuma a cikin shida sulusani kuke da shi ko? Saboda su ne huɗu.
To saboda haka fa khuzaha min sab'atin, ku zo ku raka da guda bakwai. Fasaran naqasu ala kulli wahidin min warisina, sai zaman to kowa ya samu wannan tawaya din. Walam yudayyi nassan min nusus alquran alkarim, ba a toza ta wani nassi daga nasusun qur'ani ba mai girma. Kaga wannan shine abin da ake buƙata. Kaga wannan idan ba mujtahidai ba, su za su yi wannan aiki? Kuma ijtihadi ne wanda ittifaqi ya tabbata kansa. Ina fatan gani, duk da cewa akwai kauli na cewa Abdullahi bin Abbas ya ce shi ba haka za a yi ba, kaza kaza da sauransu. So amma ala ayi halin, in aka ana magana Sayyidina Umaru, ai ba magana Abdullahi bin Abbas. Ina fatan gani, bare ba Sayyidina Umaru ne shi kadai ya hukunci ba, tara sahabbai yayi. Shi yasa mas'ala ta zamanto wato ijma'i ce baki ɗayanta. An gane? Wa kana Ibnu Hazm, to bari ku don tashin hankali. Shi Ibnu Hazm ya kasance fi hadhihi mas'ala, a iya wannan mas'ala, yukhaddi'u jami'a sahaba, yana kuskurantar da gaba ɗayan sahabbai, ya ce duk gaba ɗayan sun yi kuskure. To Allah ya sauke. To wal iyaz billah, fa kaifa biman kana haza da abu an yakuna imaman? Ya wanda zai haka zai zama to jagora, yuqtada bihi, a ce ana koyi da shi? Na'am, haka ban san yake, inna sahaba laysu masumina, ba masumai ba ne sahabban manzon Allah, walakin sai dai la yajtami'u ku ala khada'in kullihim, ba zai ce dukkan su sun hada kan kuskure ba. An gane? Yawwa, ba zai yi ba. Sadaka cewar gaba ɗaya sun yi kuskure, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kuma a nan wajen za mu gane bayan ilimi da Allah zai baka, akwai kuma wato nau'i na girmamawa. In ka zama to bakinka bazi'i ne, to ba za ka zama ka sami karbuwa a gurin Allah ba. Bakinka ya zama to mai taushi, amma kowa ka keta, kowa ka faɗi maganganu a kansa. An gane ko? To wannan matsala ce. Akwai wani aboki na tare muka kaso shi a Malam Aminu Sanda, ya ce ai ya taɓa zuwa ya je ya siyo wani littafi, Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, na shi Ibn Hazm al-Andalus. To mai ƙoƙari ne, ana cin su Malam Bale. Da ya je siyo littafin nan, yana zuwa gida ya buɗe ya fara karantawa. To da yake ban labari sai ke cewa da na ga an ɗebo wasu sahabbai an yi watsi da sunan, an sake ɗebo wasu sahabbai an watsa sunan, sai to sai fito da littafin ƙofar gida, ai sauran gidansa. Gobe da safe kuwa sai kasuwa, ya haƙura da shi. Eh, saboda mai saboda littafin dama irin wannan ba za lisan ɗin, an fahimta ko? Shi duk lokacin za ka yi magana da wanda kai ka san gaba yake da kai, to sai ka san irin ladabin da za ka yi masa. Ba wai kawai dan yayi kuskure kai kana yadda kake kuma sai ka baka keta kai, wani yayi ba daidai ba, wani yayi ba daidai, wannan kuskure ne babba. An gane ko? Eh, hatta yanzu ba gashi muna magana akan Ibn Hazm ba. Ibn Hazm ɗin nan wajen shekara 456 rasu. 456, yau shekara mu nawa? Shekara sa nawa? Shekarar da ya rage a dubu biyu shekara 10 ba ko 11. An gane? To a yanzu haka shekararsa 1000 a ƙasa ba kaɗan. To kai kayi magana mai zafi a kansa. Ina fatan gani. Ala ayi halin, dole a fito da abubuwan da aka yi ba daidai ba a faɗa saboda mutane su guji wannan ɓangaren. Amma yana da sabiƙa. An gane? Yana da sabiƙa. Dole sai an kula da irin wayannan abubuwan. Shi yasa lokacin da barkuji Ibn Hazm ɗin nan, ka san yayi zamani da malamai. An gane? Ya kuma yi abubuwa, ya yi naƙadi ga manya, ya yi abubuwa musamman Malikawa. Kusan da tun da ya taso cikin Malikawan, su idin ga dirawa, su idin ga yi wa abubuwa na ban mamaki. To ana nan ana nan, bayan rasuwarsa, an gane, sai Ibn Arabi al-Maliki, malamin Alƙali Iyad, sai ya bayyana. Wato Ibn Arabi ya ji takaicin rashin haɗuwarsu na zamanin taka ƙwarai da gaske. Duk wanda ke karanta littafin Ibn Arabi ya san shi ma da baki mai zafi, musamman idan ya same ka kayi abin da ba daidai ba, to diran maka zai ya wuce da zafi. Za mu karanta dan wani abu kaɗan ma a cikin jawabansa a cikin littafin nan gaba, idan mun zo magana akan wanda ya bar sallah da gangan ta wuce ba sai ya rama ta ba. Ai Ibn Hazm ne fara ta. Ibn Arabi ya masa raddi, anifin raddi. Za mu karanta nan gaba kaɗan. To a ciki irin zantukan da ya faɗa cewar ya je gabas, Ibn Arabi ya ce ya je gabas, kazan ya ce ya je gabas, ma'ana ya je irin su Baghdad kenan, domin shi a yammacin duniya yake. Hatta mu nan yanzu daga can garin Andalus in zaka zo Najeriya, sai ka akalla sai ka a jirgi sai ka yi awa nawa a jirgi? A ba awoyi ba, ai za a yi awa nawa daga Spain zuwa Najeriya? Akalla zai huɗu ko? Zai yi wajen awa 4 daga to ba to daga nan kuma zuwa can, kaga a ɗauki hudun ita ma, kaga wajen awa 8 kenan.
To kaga ashe doguwar tafiya yi a wannan lokacin. To wannan tafiyar da yi, ya ce ya je shekaru a can, bayan ya dawo can sai samu 'yan baɗiniya, 'yan baɗiniya wanda su aikin su baɗinin shari'a shi ake abin la'akari. Ya je ifafata da su, ice ina dawowa gida Andalus sai kuma sun samu bid'a zahiriya, ita kuma ta bayyana. Can ga baɗiniya, nan kuma ga zahiriya. To amma sai ya ce to ai asalin wanda ya fito da wannan wato abubuwa shine Ibn Hazm. Ƙwarai kuwa, ya dira a musamman shi zahiriyan ya dira wa Ibn Hazm sosai. Shi sa Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya zo tarihin Ibn Hazm, ana jigo, sai ce amma Ibn al-Arabi ya yi maganganu baƙaƙe kan Ibn Hazm, tare fa da cewa tsakaninsu ba wai tsamin zamani ne mai tsayi ba, an gane ko? Yawwa, ya samu ɗan ƙarshen rayuwarsa, shi a lokacin yana shekarunsa bai kai karatu ba, an gane ko? Amma Ibn Hazm malamin baban Ibn Arabi ne. Shi sa lokacin da Zahabi yake naƙadi ga Ibn Arabi sai ce a amma lallai Ibn Arabi bai yi insafi ga shehin babansa ba. An gane karatun ko? Yau bai insafi, ma'ana bai ya kamata yi ladabi ga shehin babansa. Yau to amma saboda ita gaskiya ko a yana take, illa dai kawai abin da ke yawan maimaita shine a san irin harshen da za a dinga isar da sako yadda ya kamata. To waya ƙulu Ibn Hazmin yana cewa ammatu sahabati ala galadin. Ai wannan kuskure ne. Wai gaban mafi yawan sahabbai da suka taba kan wannan matsala suna kan galadi. Wa anna hadha al-fi'l allazi fa'alu la yajuzu, wannan aikin da suka yi bai halatta ba. Wa anna al-haqqa ma Ibn Abbas wahdahu, ya ce ai gaskiya tana tare da Abdullahi bin Abbas shi kadai, domin shi Abdullahi bin Abbas an ce ya ce shi bai kamata a yi haka ba. Aka ce to ya kashe so a yi? Yace ai da an gabatar da abin da Allah ya gabatar, a jinkirtar da abin da Allah ya jinkirtar, da shi kenan ba rikici. Kun san abin da yake nufi? Wai ma'ana sai a duba a cikin yusi kuma lafiya alaikum, ana jigo har zuwa ƙarshen ayoyin da suke magana akan mirasi, wa aka fara faɗa? Ƴan uwan nan mata aka fara faɗa ko a miji aka fara faɗa? Idan miji aka fara faɗa, to a fara fitar da haƙƙin miji, a bawa miji kawai rabin nan, abin da ya rage kawai a ba matan. Idan mata aka fara faɗa, a fara ciro haƙƙin matan a ba su sulusani, shi kuma abin da ya rage a ba miji. To ai in an yi haka ai ba a cika aikin Allah ba. In an yi haka umarnin da Allah ya ba shi aka yi ba. An gane ko? Yauwa, wannan ku abin da sahabbai suka haɗa kansa shine abin da Allah ya wato abin da Allah ya tabbatar. Allah ya sa mu dace. Allazi khalafa ammatu sahaba fil auli, wanda ya saba gaba ɗayan sahabbai a cikin auli. Wa qala, ya ce allazina alamu, abin da muka sani, anna Allah, cewa Ubangiji, lam yaj'al fi shay'in wahidin nisfan wa sulusaini, Allah bai sanya akwai nisfi da sulusaini a cikin abu ɗaya ba. Saboda haka farayu Ibn Abbasin a nan ra'ayin Abdullahi bin Abbasin an nan zura fil warasa, sai kawai mu duba a cikin magadan, idza kana adu ma aqwa sababan, idan ɗayan su daga cikin su ya zama to mafi ƙarfin sababi, nuqaddimu, sai mu gabatar da shi, wa nukammilu lahu nasibahu, sai mu cika masa wato rabansa, wa naj'alu naqasa ala al-adhafi. To kaga wannan ɗaya wajen kenan, ba wajen farko da muka faɗa ba yanzu. Ma'ana sai a duba magadan nan, wane ne a cikin su ya fi ƙarfi zuwa shi wannan wanda ya rasu? Ƙarfin an gane ko? Ba ƙarfi na yan uwantaka ba, in ƙarfin kusanci ne za ce yan uwa, don wannan bare ne daga baya suka samu ko? A ba wannan ƙarfin ake nufi ba. Ƙarfin da ake dubawa, wai wanne ne wanda ba za a iya kore shi a cikin gado ba? Ai mun yi wani karatu kucan baya ko? Akwai wasu mutane wanda duk tashin hankali, duk inda za a shiga a fita, ba za a kore su a rabon gado ba. Suno ne? Shida. Yawwa, ina malam ko da ke malam tarihi kai nan ba tarihin mazaje ba ne ko? Yawwa, wato shidan nan akwai miji, akwai mata ko? Akwai uba, akwai uwa, akwai ɗa, akwai ya. Wayannan duk inda za a shiga a fita sai sun ci gado, ba a kore su. Amma ƴan uwa fa, uba na zuwa ma zai kore su, ko ba haka ba ne ba? Yau sai kaga ashe wayannan guda shidan na farko da aka faɗa, da miji da mata da uba da ɗa da wane ne? Da ya da ɗa ko? To wayannan su ne mafi kusanci, mafi ƙarfi zuwa ga wanda ke abin gado. To a nan wajen kaga sai a nesantar da ƴan uwa mata kenan, a gabatar da miji, domin shi ne wanda ba zai koru ba. To fa Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas, fi misali hada, a misalin wannan, ya kula cewa inna zawja yuda nisfan kamilan, kaji ba? Yace a ba miji cikakken rabin sa, la'anna zawja la yahjibu al-abawani, domin shi miji ai iyaye bi ba za su zama sun masa shamaki ba, wala yahjibu al-auladu, Sannan ƴaƴa ba za su yi masa shamaki ba, bi khilafil ukhtaini, sabanin ƴan uwa guda biyu. La'annahuma adhafu sababin minhu, domin su ne fi raunin sababi ya zuwa gare shi. La'annahuma yahjubuhum humal auladu, ai ƴaƴa suna kare ƴan uwa, ko ba haka ba? Har maza ma bare baranta kuma mata. Waya jubuhum al abu, sannan uba ma yakan sha makance ƴan uwa, haka ne ko? Eh, har ma akwai gurin da ake bata ruwa ba dan a sha ba ko a can a cikin rabon gado. Wa fihi mu fil amr fil irs amrun ajabu li'annahum qad hajabu wa hujibu. Akwai gurin da za ga wato an sha makance su, sun sha makance uba, an gane ko? Daga barin ya ci nisfi, a ya ci sudusi ko? Wali abawai li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warasa abawahu fa ummi sudus. Kaga a nan wajen shi uba zai tashi daga wannan sudusin da aka faɗa a kansa. Saboda me? Saboda ta'addudul ikhwa, ƴan uwa suna da yawa. Kaga a nan wajen ƴan uwa da suke da yawa, su an sha makance su ba za su yi gado ba, amma kuma sun cutar da uba, shi ma ba zai samu cikakken abin da yake buƙata ba. Shine abin mamakin. Kad hajabu, sun sha makance uba daga samun daraja mai girma, wa hujibu, sannan an tsare su ba za su ci gadon ba baki ɗaya. Kaga sun zo sun bata ruwa ba dan su sha ba ko? To sha dan gado kenan. To sadaka sai ce wa yahjubuhumal, to shine ko? Wa yahjubuhum abu, uba zai sha makance su, wa nudi lil ukhtayn nisfan, sai ba yan uwa nisfi. Sai ce wa haza, inji Muhammad Amin Shinkiri, ya ce wa haza tala'uban bi kitabillah, wannan wasa ne da littafin Allah. Domin in ka ɗauki nisfi ka ba miji, mata me zaka ba su? So san suke buƙata ko? Abin da ka ba su ya kai? Kaga bai kai ba. Ka ba su nisfi su ma. Shi zai ce wannan wasa da littafin Allah ne. Allahu ya kula, Allah yana cewa fa in kana tasratani falau masulusani matarka, in su bi ne sulusani za a ba su. Wa huwa yaqulu, shi kuma yana cewa falahu nisfu, sai a ba su nisfi. An gane ko? Sai ce fa haza amalun bima yunaqidul qur'an, wannan aiki ne da abin da yake munaqaba ga qur'ani. Ma anna Ibn Hazm wa ra'yu Ibn Abbas yuqda alaihi. A nan wajen ra'ayin Ibn Hazm da ko wato Ibn Hazm din da kuma wato fahimtar Abdullahi bin Abbas za a yi hukunci akan ta. Wa tabdul wal mas'alatul ma'rufa, sannan mas'ala sananniya ta bata wannan ka'idar inda al-fardiyina bil manbariyya. Wata mas'ala ce sananniya a wajen malaman gado, ana kiranta al mas'alatul minbariyya. Wannan mas'alatul minbariyya wacce ce ita? Wa inna ma summiyat al minbariyya, an kira ta da minbariyya li'anna amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahu, domin amirul mu'minin Ali dan Abi Talib, Allah ya yarda shi, ana ji ko, afta fiha, ya ba da fatawa cikin ta, wa huwa alal minbari asna'u khutbati, yana kan minbari yana huduba ya ba da wannan fatawas. Eh, la'annahu iftata khutbatahu ala minbar, ya buɗe ya fara hudubarsa, wa qala, ya ce alhamdulillahi allazi yaqdi bil haqqi qada. A nan wajen sai aka bar gurin haka. To amma Malam Aminu Sanda, Allah ya man rahama, mu ya karanta mana wannan gurin, an gane ko? Saboda haka wannan ƙarin da aka gan shi a cikin bracket, wannan ƙarin Malam Aminu Sanda ne da muka samu shi, wanda muka tafa daga bakin sa, yana cewa alhamdulillahi allazi yaqdi bil haqqi qada wa yajzi kullu nafsin bima tas'a wa ilayhi al-ma'ab war ruj'a. An gane ko? Kaga daga jin sajayin ka san huɗu ba ke. Sai da Umar Aliyu ya fara huɗu ba kenan kawai fa sami a ka'ilan ya kulu, sai ya ji wani mutum yana cewa ma taquluna fi man halaka, me za ku faɗa a cikin wanda ya rasu, an zaune sun gaban matarsa, wa abawai ne babansa da babarsa, wa bana ta ya bai ƴaƴansa mata guda biyu. Ana ji? To yana faɗa wannan magana kawai to kuma kan manta fa, sai na Aliyu yana ta yin sada'i akan qada'a, tasa'a, ruj'a ko? To yanzu amsa da zai bayar ana buƙatar ta zaman to sada'in ya dace irin wannan. Kawai sai na Aliyu cewa sara sumunuha tis'a, sumunin nata ya koma tis'i. Eh, wa ma za fi hudbati, kawai sai wuce wajen hudubarsa. Ma'ana yanzu ɗazu muke maganar 24 ko? Ana mata aure guda ɗaya ta koma 27. To shine wannan sara sumun ha tis'a. Maimakon sumuninta sumuni za a bata, to yanzu tusi za a bata maimakon sumuni. Ma'ana a yi mata auli sannan a bata wato a wannan kashi uku daga cikin abin da aka faɗa za a bayar. Sai ce wa qawluhu sara sumun ha tis'a. Da ya ce sara sumun ha tis'a li'anna hadhihi fariida, Domin shi wannan gado fiha ibnatani wa abawani wa zawja. A cikinta akwai iyaye biyu da 'ya'ya mata guda biyu da kuma wato zauja. Al-ibnatani lahu masulusani. Su 'ya'ya guda biyu za a ba su sulusani. Ma'auna 24 ne lissafin. Nawa ne sulusun 24? A'a. Sulusi. A sulusani, sulusani. Yawa 16, takwas takwas guda biyu kenan ko? Tunda takwas guda uku shi zai baka 24 ko? To takwas guda biyu kaga 16 shine sulusani. To an ɗauki sulusani an bawa 'ya'ya mata guda biyu. Wal abawani, su kuma 'ya'ya iyaye guda biyu. Ai Allah ya ce wa likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka ko? To yanzu a ba su sudusi kowa. Nawa ne sudusi a cikin 24? Na'am? Sudusi. A har yanzu yawwa huɗu. Ai na za ku gane duk lokacin da aka yi muku wannan tambayar to aka sa za ku yi. Ɗazu na ɗauka na buga muku misali irinsa ko? Na ce biyu sau uku aka ce shida. Na ce uku sau biyu aka saka cewa shida. To haka shi ma yanzu misali da aka ce wato huɗu sau shida nawa za ta ba mu? 24 ko? To shida sau huɗu nawa za ta ba mu? Haka za ta bayar. Saboda haka ashe kaga yanzu tunda an ce kowa za a ba shi sudusi sudusi su iyaye uba da uwa. Kuma yanzu abin da ya rage mana cikin dukiyarmu takwas, tunda an kwashe shida an ba yaya mata ko? To yanzu aka ɗauki huɗu aka ba uba, aka ɗau aka ba uwa, yanzu me ya rage? Dukiya ta ƙare. To kuma ai ga miji shi ma kuma wato zauja akwai mata ko? Ita kuma wannan mata ita ma nassi ne a cikin littafin Allah. Yanzu ya za a yi? Ba ijtihadi ba ne, ba kiyasi ba ne ba. Nassi ne a littafin Allah. Yanzu ya za a yi? Kuɗi ya ƙare. Shine abin da malai ya ce wa zalika yastagriqu jami'a tarika. Wannan ya dirmiyar da gaba ɗan dukiyar. La'annal sudusaini bi sulusin. Domin sudusaini gaba ɗaya da sulusi da ake magana wa tabqa zawjatu ta'ulu laha bi sumun. To sai mata ta zamanto ta wanzu sai a mata auli da takwas. Saboda haka sai a yi auli. Da ba da zaman faɗa aulin nata ko? To idan aka yi wannan aulin sai ya zamanto a uku nawa za a samu ne a cikin 24? Guda takwas? Anya? Yanzu uku uku takwas za a samu ko? Tunda uku sau takwas zai ba mu 24 ko? To shikenan sai a yi auli da wannan, sai a ƙara wannan ukun. Wannan ukun da aka ƙara dama shine rabanta. Tunda can in an lura ko an bashi nasa rabon. Wayannan 16, wannan an ba su huɗu huɗu, saura uku a 27. To wannan 27 din ana ji ko? Wannan aulin da za a yi shine ukun da ake ƙarawa. Sai ya zama ta tashi daga 24 ta koma 27. Ina fatan gani. Kowa ya samu kenan. Wal faridatu, shi wannan gado min 24. Wa sumunuha salasatun yu'alu fiha bi sumuni zawjati wa sumun arba'ati wal ishirina salasa, shine guda ukun nan. Wa idza dumma sumun, idan aka tattaro wannan sumuni allazi alat bil farida, wanda aka yi aulen wannan gado da shi ila asalin farida, ya zuwa asalin gadon, ai idza dumma sumun allazi huwa salasa, idan aka tattaro wannan sumuni wanda shine ukun nan, faridatu zauja, wato a ɓangaren haƙƙin mata kenan, ila al-arba'ati wal 20 zuwa 24 allati hiya asal farida, wanda shine asalin gado, sarat sab'atan wa 20, sai ya zamanto a sahami ya zama 27. Was salasatu min as-sab'ati wal 20 tis'iha, wannan ukun ana ji ko? Na ukun da aka ce shi za a ba wa mata, ana ji? Ai yanzu idan muka ce 27 a raba ta gida uku, nawa zai ba mu? Tara tara zai ba mu, tara zai ba mu. Kaga shine dalilin faɗin Sayyidina Aliyu, Allah ya yarda shi, ya ce sara sumunaha tis'a, taran nan da ake magana. To yanzu me kon a ce wato takwas takwas ne, yanzu ya koma tara tara. A gane a wannan kashi ukun a 24 misali, idan an rarraba shi ya zama takwas takwas, to kaga zai zama to takwas uku ce 24. To yanzu kuma an ƙara ɗai ɗai a kai, ya zama nawa? Tara tara. Shine sara sumunuha tis'a. To shine magana da Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, babu madinatul ilmi ko babu madinatul ilmi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da ya hukunci a kansa. Akwai ma za mu zo nan gaba za mu sake kawo wata mas'ala kuma, ita kuma dinariya sunanta. Wanda Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, irin wannan ka duba ba, Yanzu malam an zo wajen kaza, yanzu ka duba fa, yanzu misali muke mana abin da sai da fakki muke yi, amma jin da muka dan ja lokaci, wannan ya ja, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Amma shi sai na Ali ana gaya masa kawai ce sara sumun hatisa, ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce huɗu ba. To akwai wata ma mai ban mamaki, za mu karanta nan gaba ko rana ce wani Allah kai ba tana mu. Ita kuma min bariya ake kiranta. A dinariya, dinariya, dinariya. Shi dinarin aka gaya masa ma, wata mata ce ta tana kuka. Ta ce ai wato mutuwa aka yi, aka ban mun, aka bar, aka ban, ta faɗi abubuwan da aka bari na magadan. An ban mata kuma an bar dinari 600, amma an ce dinari 1 za a bata a ciki. To wannan kawai sai na Ali ya sa kafarsa fa akan likafa. An gane ko? Zai hau doki. Kawai sai ta take gaya masa tana kuka, kaji, kaji, kaji. Sai ce, to ko mutuwa aka yi aka bar wani da wani da wani da wani. Ta ce, eh, to wannan shine haƙƙinki, ba wata magana. Kuɗin ki, lissafi, an gama lissafi, magana ta wuce. To sai na Ali kenan, Allah ya kare da gare shi. Ita nan ƙara ta kawo, a bi mata haƙƙinta. Eh, Shuraihu ya kware ta, ya ba ta dirhami ɗaya. Ce wannan shine haƙƙinki, ba wata magana. To saboda haka, fahazihi, kaga wannan magana in ji malam, law qulna libn Hazm, da mun ce da Ibn Hazm, ba can ya ce a gabatar da mafi ƙarfi ba, shi ne a gabatar da miji akan yan uwa, ko? To a nan wajen wannan gadar, ai ba yan uwa a ciki ko? Mun zo da waɗanda ba a yi musu hijabi. Sai ce da za mu ce da Ibn Hazm, ayyuhu ma yuhjabu, wa za a tsare? Halal ibna tani yuhjabani? Shin ƴaƴan za a yi masu wato shamaki? La wallahi, ba za a yi masu shamaki ba. Wa halal abuwani hujabani? Sun iyayen nan uwa da uba za a yi musu shamaki a nan? La wallahi, suna ba za a yi musu ba. Halal zaujatu tujabu? Shin mata za a yi mata hijabi? La wallahi, ita ma ba za a yi mata ba. Kun gane karatun? Kaga ɗazu an ce a sha makance ƴan uwa ko? Tunda ai ana sha makance su idan wani abu ya taso. To yanzu a nan ga an zo da mas'alar da ba a sha makance kowa. Ai yanzu muka kawo mutum shida ba a yi musu hijabi ko? Uba da uwa, da miji da mata, da ɗa da ƴa. To nan ku su ne a nan. To wa za a sha makance a nan wajen? Laisa fihim man yahjubu ahadun. Ba wanda zai zama an samu wani wanda zai zama to ya zama ya sha makance shi. Wa kulluhum ahlu furudun mansusa fi kitabillah. Dukkan su ma abota farilla ne wanda aka yi nasinta a cikin littafin Allah. Wala yuhjabu ahadun minhum abadan. Ba za a yi ɗaya shamaki a cikin su ba har abada. Fa bi haza yabdulu qawluhu, a nan wajen, wato qawluhu fadan sa zai zama to yabdulu ya ɓaci a nan wajen. Inna man huwa adhafu sababan, cewa wai wanda ya zama mai raunin sababi, fa innahu yuhjamu, a tsare shi, wa yuqaddamu alaihi gairu, a gabatar da wani sa kansa. To amma wannan farilla ta warware waccan magana. An gane? To, summa lita'lamu, sannan ku sani, annal haqiqatal fasila fi haza, cewa ita haƙiƙa wadda take rarrabe komai a cikin wannan, annahu warada an salafi an sahaba, ya zo daga salaf marigayen al'umma, daga sahabbai, wa man ba'dahum, da wanda suke bayan su, kasirun min al-asar al-mustafida, da yawa daga cikin hadisai wanda suke a asari wanda suke masu yawa, fi zammin ra'ayi wal qiyas, ana zargin ra'ayi, ana zargin qiyasi, an samu wannan magana. Wa jama'a sahabatu, sahabban manzon Allah sun haɗu, wa tabi'una, tabi'ai sun haɗu, alal amali bil qiyas, absayin aiki da qiyasi, wastinbadi ma sakata anhu, da kuma istinbadin abin da ya zamanto wahayi yayi kawai a gare shi, mimma na daga bil wahayi, daga abin da wahayi yayi magana kansa. Haza amrun la niza'a fi, wannan lamari ne babu saɓani a cikin sa. Sai ce faman jamada alal nususi, jama'a mu ji wannan magana da yawa da kyau. Muhammad Amin Shinqiti ya ce wanda i jumudi ya kekashe idansa alal nusus, ita babu wani abu sai nasi kadai, walam yalhaqil maskuta anhu bil manduqi bihi, bai riskar da abin da aka yi kawai a kansa da abin da yake almanduq wanda aka riskar, wanda nasu ya zo da shi ba, faqad dalla wa adalla, ya bata kuma ya batar. Allah ka kiyaye mu. Wannan abin za mu karanta, wannan magana asali ne ko far'i ne, wato asali ne, ina da furu'u da yawa a cikin karatuka. Nan gaba za mu yi bayani akan su. Eh, duk mutumin da shi ai iya nasi kawai, abin da za ce malamai sun faɗa, ka ce kai baka yarda da shi ba. Malaman nan ba sa'an ka ba ne ba, ba sa'an ka ba ne ba, ba zamanin ku su ba. A'a, malamai ne wanda a duniyar musulunci sunansu malamai. An fahimta? Ana kuma addinantuwa da abin da suka ba da fatawa a kansa. Kai sai ka ce a'a, kai baka yarda ba, kai sai ka ji nasi kadai. Ko? To kaga za a shiga matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka Mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen kulawa da irin wayannan. Akwai abubuwan da za ga malamai suna da damar da za su ƙarasa wasu al'amura a cikinsa, kuma ya zamanto shari'a ta addinin Allah ta yarda da shi, domin Allah ya ba su malaka ta istinbadi kuma sun istinbadi. To ba irin ka kai da zaka ce a ai hum rijalun wa nahnu rijalun. A wallahi su dai rijalun ne, kai ko kun samu mushkil baka zama ba, bare a buga misali da kai. An gane ko? Domin kai da yanzu kana rasuwa ba a san da kai ba a duniya kwata kwata, ba a san da kai ba. Amma yau kullum sai an waye gari an ce Nawawi ya ce, Imam Ghazali ya ce, Alƙali Iyad ya ce, Ibn Arabi Al-Maliki ya ce, an gasu nan Suyudi ya ce, Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce, Ibn Hajar Al-Haythami ya ce. Kai ko ba za ta taɓa cewa ka ce ba, ko ba haka ba? To amma wai kai ne kake rigima da wayancan, kai baka yarda da su ba, kai su maza, kai maza, ka san ƙarya kake yi. Saboda haka muke mu yi wa kanmu kiyamul layli. To za mu tsaya nan, amma dai mu kula da wannan sadar tasa cewa fa man jama'a alal nususi wa lam yalhaqi al maskuta anhu bil manduqi bihi faqad dalla wa adalla. Ai je dai mun ba da misali ko akan maganar marin iyaye, cewa aya bar zo da cewa ka karke su ba, kawai ta ce wala taqul ma uffin wala tanharuma, wannan shine manduki nassin kenan ko? Amma a cikin wannan nassin akwai wato ilhaqin maskuti wanda shine aulawi, mun sha magana akan sa, aula kenan. Fal aula ad-dar, ai dukan shine mafi muni ma fiye da wannan. Saboda ka irin shi ba san faɗe shi ba, ai wannan kamar ma an riga an wuce wannan abu. An gane ko? Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, amin. Sallallahu alaihi wasallam.